A wannan waje da kuke gani, maganar ma'adanai ake kawai.
Sannan magana ake na Al-Ismail Trading and General Merchant, masu sayan duk wani nau'i na ma'adanai daga ko'ina a faɗin ƙasar nan, kai har ma da maƙwabtan ƙasa. A nan Al-Ismail muna sayan tin, wato kuza, mai matakin daraja daga 65% har zuwa 70%. Haka kuma monazite, musamman wanda ya zo daga Adamawa ko Taraba, wanda ke da matakin daraja daga 85% zuwa 90%.
Sai kuma iron, shi kuma muna karɓar daga 50% abin da ya yi sama.
A Al-Ismail, da zarar ka sauke kayanka, tun kafin zufan jikinka ya tsantsame, za a biya ka kuɗinka. Ana gwadawa sai biya.
Domin tuntuɓa kai tsaye, ido da ido, babban ofishinmu yana nan opposite Jos University Permanent Site, Zaria Road. Sai kun zo, ko kuma in ce sai mun ji daga gare ku.
Jagoran zuciya.
Ahmad, me yasa ka daina zuwa gidanmu? Me yasa ka datsa duk wata alaƙa da za ta haɗa ni da kai mu tsaya mu yi magana? Me yasa ka kasa ansan uzurina? Me yasa ka kasa bari in yi magana da kai? Dan Allah Ahmad, ka saurare ni.
Nadia, dan girman Allah me yasa ba za ki raga min ba ne? Kin ƙi ki fahimce ni ne. Tsakanina da ke kamar kwatancen kifi da kaska ne. Idan na biye wa zuciyarki abin da take so, tamkar za mu ɗauki kanmu ne mu kai kanmu tsakiyar ruwa ba mu kai inda muke so ba.
Me yasa kake faɗin haka? Lokuta da dama ana yawan faɗin cewa da gwaji jirgin sama ya tashi. Me yasa ba za ka bari mu gwada ba? Me yasa kake tsoro? Tsoron me kake yi?
Nadia.
Duba. Kana son ta ko baka son ta?
Ta ya zan ce ba na son ta? Ai ko makaho ya san Nadiya mace ce wadda ya kamata a so ta.
Me yasa kake ƙoƙarin wasa da damarka da mutane suke ƙoƙarin samu?
Ni yayanta ne. Ina yin abin da ya dace ne.
Dama sai ƙannen mace suke soyayya da ita ne? Ko kuma yayanta?
Kamar ba ki gane abin da nake nufi ba ne.
To tunda ban gane ba sai ka ganar da ni.
Wannan zamanin ma ya lalace, shi yasa ma kake ganin mace tana cewa namiji tana son shi. Shi yasa kake ƙoƙarin wulaƙanta ta.
Ba haka ba ne. Ni yayanta ne, kuma a haka nake so in ci gaba da ganinta.
Ahmad, laifi ne saboda yaya so kanwar shi? Wa na kashe maka da bara ka so ni ba? Ban cancanta a so ni ba ne? Ina so ka sani ba zan taɓa iya kallon wani ɗa namiji ba a duniya idan ba kai ba. Kawai ka ansa ƙudurina.
Nadia, ni yayanki ne, abokin yayanki, wanda muka rayu da shi tun kina ƴar ƙaramarki. Ban yi wa yayanki adalci ba idan har na karɓi soyayyarki. Gaskiyar da nake faɗa miki a yanzu ita ce ta dace. Wannan shine so.
Jagoran zuciya.
Me nai? Mu je za ka yi bayani. Kawai ya gani?
To jama'a, ga wani labari mai ɗauke da darasi. Mutanen wani gari sun kai wani mutum ƙara gaban mai gari akan wani babban zargi.
Yin tsafi ko sihiri babban laifi ne a cikin garin nan, amma kuma Malam Ado yana yi.
Ni?
Ina hujja take?
Ya fi kowa ƙaramar gona a garin nan, ya kuma fi kowa lalaci, amma ya fi kowa samun amfanin gona. Idan ba sihiri ba, ta yaya?
Kana da abin da za ka kare kanka?
Tabbas na fi kowa ƙanƙantar gona, amma na fi kowa samun amfaninta. Kuma ba sihiri ba ne, ba tsafi ba, Allah ne ya bani basirar gano takin zamani na Dangote. Kuma yana rubanya amfanin gona sau 10. Ai tuni na makalewa Al Ismail Trading Company, saboda ta nan ake samun taki cikin sauƙi.
Da haka kowa ije yadda Ado ya yi, bayan damuna sai mu yanke hukunci.
Ni ne dilan taki a wannan garin. Shi wannan Al Ismail Trading and General Market ɗin a ina yake?
Babban ofishinsu yana kan Zaria Road, kusa da jami'ar babban birnin Jos. Bari mu ba ku lambar su.
Darasin a nan wajen shine takin Dangote shine abokin zamani.
Al Ismail Trading and General Merchant. Mun tanadi manyan motoci da ƙananan motoci domin kai muku kayanku a duk inda kuke a faɗin ƙasar nan.
Jagoran zuciya.
Dan Allah, Ahmad.
Da Allah rufe min baki. Waye shi da zaki tsaya kina ƙoƙarin wulaƙanta kanki akan shi? Sai ka ce shine autan maza? Eh, kalle ni da kyau. Ke ma banda sakarci, me zaki bar wannan yana zuwa yana wulaƙanta ki? Kuma wallahi bari ka je, sai ka zo kana neman soyayyanta, lokaci ya riga da ya ƙure maka.
Maryam, ni fa ba abin da na kirawo ki min ba kenan. Ni zuciyata take son shi, so dole in ɗauki duk wani wulakancin da zai yi. Dan Allah kake da bata min. Dan Allah.
Banda zamani ma da shashanci, me ma abun burgewa da mace ta ce tana son namiji? Kai co da zuciyar matan yanzu da suka sauya daga asalin matan jiya. Da kin san daraja da fifiko da yake da shi, da ba za ki tsaya kina ɓata lokacinki akan namiji ba. Kin san me duniya za su ce idan suka ji kina roƙon namiji? Abun kunya ne wallahi. Ki tsaya kina wulaƙanta kanki akan namiji. Namijin ma mai wankau, idan za ki yi soyayya ki je ki roƙa inda za ki amfana, ba inda za ki amfanar ba.
Gaskiya Maryam ko?
Idan da ana yin soyayya don dole a amfana ne, da iyayenmu ba su ba mu soyayya mai girma da da mu iya amfana ba. Idan da cikin soyayya amfanuwa kawai ake yi babu sadaukarwa, da uwa ba ta yi naƙuda gurin haifar da ɗanta ba.
Malam, yaya dai? Me ya faru? Wane ne kai?
Ina so ne na baki amsa daga maganganunki. Dan Allah, wa ya faɗa miki soyayya ba ta yiwuwa da mai akwai da babu? Wane ne ya faɗa miki laifi ne don mace ta nemi soyayya a gurin wanda take so?
Babu. Amma baka ganin abin da yake mata ne? Kana ganin abin da yake mata ya dace? Sai nake ganin tsarin al'adarmu na mata shi yasa yake hana mu muke aiwatarwa da haka. Gashi da ta yi hakan yana neman gudunta, shi yasa raina ya ɓaci.
To ina ruwan zuciya da tsarin jinsi? Zuciya wata tsoka ce, halitta da ba namiji ba, kuma ba mace ba. Kowace zuciya za ta iya kamuwa da soyayya. Amma me yasa na mata ba za ta yi abin da na maza take yi ba? Kamar yadda ba ta yi laifi ba, domin ɗan adam yana rayuwa ne a kan abin da zai samu, wanda ba ko ina ake samunsa ba sai a zuciya.
Zuciyanta tana son sa, to me yasa za ta yi laifi? Amma kin san rayuka nawa aka rasa ana so a ƙi faɗa? Ba ki laifi ba, kada ki ji a ranki kin yi laifi. Don zuciyanki ta so abu, kin ba ta goyon bayan nemanta. Ba ta taɓa yin laifi ba don ta so ka. Ba ka yi laifi ba don ka guje kada mu'amalan ku ya lalace kai da abokinka. Sai dai ka saurari zuciyanka idan kana son ta. Ka manta da kai yayanta ne, samun soyayyan gaskiya ya fi komai wahala cikin wannan lokacin da muke ciki.
Jagoran zuciya, masoyi bai da dalili, yin so ya wuce ayi misali. Mai so Wasa ya zo ya warware kullum so yara.
Na bar ku lafiya.
Da fatan yanzu ka fahimce ni. Ke ma haka.
Ku yi haƙuri. Na fahimci abin da ban gane a da ba. Baki laifi ba, Nadiya.
Nadiya, yanzu na fahimci abin da ya kamata kowane namiji ya fahimta. Soyayyar gaskiya tana da wuyar samu.
Bani da girma na ya da karanta a kowa da kalar tasa. Komai kika gana yi, so ne ya min nauyi. Rufe ni ina jin sanyi, ya jariri a majanyi.
Ko sallama bai wa mutane ba. Wannan mutumin ban yarda da shi ba. Kuma wannan ya kamata a bincike shi. Ka ji mara sallan nan fa, ban bai kunkuni ba na ga ya ɗauko yana raba mutane.
To ai wannan ba wani abu ba ne ai. Saboda babban dilan siminti ne.
Babban dilan siminti? Ya fi saura ne?
Shi fa inda yake samo nashi simintin. A can Al Ismail Trading Company and General Merchant. Wani gagarumin dilan simintin Dangote ne.
A ina yake?
Babban ofishinsu yana nan a garin Jos. Sannan duk inda ake buƙatan siminti a ko'ina ne a faɗin Najeriya, kai har da ma wajen Najeriya, suna iya kai maka.
Me sirrin nasararsa?
Rahusa, sauri da kuma cika alƙawari.
Shi kuma sai yake sarowa daga can yake sayarwa a nan kenan.
Amma fa a irin tsarin Al-Ismail na rahusa da cika alƙawari.
Kenan dai Al Ismail Trading and General Merchant din su ne gatansa kenan.
Shi kuma gatan dukkan masu gine-gine ba.
Ƙwarai kuwa.
A yanka ta tashi an yi da mutum ya ji.
Abokina, ba magana bace ta gulma, magana ce ta business. Kai ma idan kana so zaka iya zama dila a yankin ku.
Damar ba ta tsaya akan mutum ɗaya kawai ba, ku ba kuna iya samu. Kawai abin da za ku yi, ku nemi Al Ismail Trading and General Merchants akan waɗannan contacts ɗin.
Jagoran zuciya, jagoran zuciya, masoyi bai da dalili, yin so ya wuce ayi misali. Mai so waza ya zo ya warware kullum so yara.